Haramun ne mutum shi mutu, musamman mace, a bari wani wanda ba maharaminta ba ya taɓa ta, hatta ko da ba ta da rai a sa cikin kabari, haramun ne. To sai ka iske wani shi da an yi rasuwa bai san ma mace ce ba ko namiji, kurum shi ya shiga dai cikin kabari ya tallabo mutum ya sa. Bai halatta ka taɓa gawa mace wadda ba ƴan uwarka ba, ba maharamaka ba, ajnabiya, ka ɗauko ta ka ce ka sa cikin kabari, ko da dangin ku ne, in dai ba shaƙiƙi yake ce ba, ƴan uwarka ce wadda haramun ne ka aure ta, ita dai an ka yarda ka taɓa ka sa ta cikin kabari. To amma sai ka iske da an zo an ka ɗauko mamaci, babu abin da kake ji gardama, ɗauko kaza kaza, wancan liƙe ya ce ka ɗauko wancan, a'a, ka wani abin da wasu bai shahe su ba, kurum kowa so yake ka ji bakin shi. Yanzu abin da ke faruwa in ka je makabarta kenan, kahin a sa mutum cikin kabari sai ka tashi yaya wai wajen ɗauko mutum, wanga ya ce ɗauko wundi ko kallo itatuwa. Dole ne sai kun yi magana, ku bari waɗanda sun kai cancanta su yi magana su yi. Amma har gardama kake ji wa, gardama da rikici, ya za mu ce ga ba sai da mun ka ce ku yi kaza ba, a'a ba haka ya kamata ku ɗauko ba, ku kamo can. Abin da ke faruwa cikin mutane kenan. Kuma babban kuskure, yan uwan da ku ba kwa tsayawa wajen tsayin daka wajen tabbatuwar an yi ma ɗan uwanku abin da ya dace bisa karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu har a sa mutum cikin kabari baka jin ana babbaka sunna. Annabi ya ce duk lokacin da za a sa mutum kabari akwai addu'a da ake yi, bismillahi wa ala sunnati rasulillah. Yanzu duk baka jin shi, sai ma a sa mutum cikin kabari baka san ansa shi ba, saboda gardame gardame da ake yi. Ga abin da yake a yi ba a yin shi, sai sau bidiyoyi, sai an kare kashi ana karanta salati kaza, a karanta qul huwallahu. Ina mamaci, ina qul huwallahu? Ina mamaci, ina ayatul kursiyu? Ayatul kursiyu tana da falala, qul huwallahu tana da falala, amma kowane akwai wurin da ake yin sa. Ka zo ka ce a karanta qul huwallahu kawa uku, mishahi mamaci ciki. Ka ce a karanta qul ya ayyuhal kafirun, kuma shi musulmi ne. In ba ku iya da larabci ba, ku yi da Hausa. Allah ka gafarta ma wani, shine ake yi, shine zai amfani shi ba. Ku neman masa ceto, Allah gafarta ma wani, Allah ka shi kan wani, Allah ka bashi baki da ikon amsa tambayar da za a yi masa. Abin da za ku yi masa kenan. Amma ka ce qul ya ayyuhal kafirun, qul ya, qul ka ce ya ayyu, ya ku kafirai, la a'budu ma ta'budun, ba ma bauta ma abin da ku kuke bauta ma. To ina alaƙar jana'iza turbuɗe mutum da wannan aya? In an yi magana sai a ce ita qul ya ayyu alqur'ani ta shi wauta da jahilci. Ya za a ce qul ya ayyu ba ta da amfani? Tana da amfani, ba nan ake yin ta ba. Ka karanta ta cikin sallah. Wannan ina ƙara jan hankalinmu gaba ɗaya. Idan mun samu rasuwa, ɗan uwanmu mu yi shige gaba mu gani an yi masa wanka bisa karantarwa ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan mu bar ma masu hakon morgue, kan mu bar musu su yi ma ɗan uwanmu wanka. Mu yi tsayin daka mu yi mishi wanka irin na yadda Annabi ya karanta. Na ɗai. Na biyu, in an zo za a yi mishi sallah, mu yi tsayin daka mu ga wane ne wanda zai ba ɗan uwanmu sallah lokacin da ya bar duniya. In mu ba za mu iya ba, in kuma akwai wani wanda zai iya daga cikin mu, mu sa ɗan uwanmu.